Ina tunanin daga nan ni gida zan shiga.
Eh, dama ina so za mu yi wata magana.
Allah sauƙi an sauƙi kan bismillah.
Ai na gaya maka, ka san dama na bana ta fara yin kyau.
A yabanya ta, alhamdulillah.
Wallahi na gaya maka, ni shawara ma na zauna ne ni kaɗai da zuciyata.
Eh.
Saboda tunanin da nake ma ni noman bana ina ganin kuɗi zan biya a yi mu.
Kuɗi, ɗan Ladi.
Kuma dai.
Ɗan Ladi, ikon Allah. Kuɗi.
Wallahi tallahi.
Sai ka ce dattijo.
To jiki da jini, ai dole ka ɗan hutun nan dai ka
Ai shi kuma wancan naka manta ne mu. Wallahi kaya riki riki, ga furfura, gashi da ƙarfe ke tafiya. Na ce ina jikokin sai na 'ya'yansa. Wallahi zan kama ma kawai sai na ƙyale.
Billahi la ilaha illa huwa, in banda babba ne da sa'an mu ne ma shi shawara za mu bai mu ce in ma bai ci ba, in ya mutu wasu ne za su ci wasu.
Gonarsa wajen bakwai fa a tudun gangare.
To ai ta zama a banza kenan.
Wallahi wajen bakwai ce. Ka ga yabanya? Ha. Abun da ya ci tura.
Wai ya magana gaba su?
A lalle ma lalle abun yana damuna gaskiya. Ka garan nan haka fa na tadda su sun ci kume har da wuka da lauje.
Wuka fa.
Wuka.
Wuka fa.
Wallahi da wuka ɗaya da lauje.
Wallahi inna ilaihi raji'un. Ai ko za su yi kisan kai wata rana.
Nai na raba su har ƙasa suka kayar da ni. Na raba su sa'an kan ɗansu, wai ni nake raba su, nake ba su baki. Ha, wannan gaban tasu ai sai dai inna lillahi wallahi Sai dai in la ma sha Allah.
Wallahi sa na ka yawo.
Malam Ladi. Kana ina? Zan shiga gida in je in dan watsa ruwa in dan ci tuwo.
To.
Na gaji samun watsa ruwa ni ma in dan samu in dan kwanta ni ma dan ci tuwo.
Ni ma dai in ka fito dai ina ta can wajejen majalisa.
Aha, ba za ka je cin shan kunu ke.
A na ga maka ai mai dan waken na ma in ta fito yau. In sha maka Allah.
To ba da dan
Yawa.
Abin da ya sa na tara ku akan wannan abubuwan da kuka yi, ban ji daɗinsa ba. A ce akan hanya ku haɗu da girman ku, jama'a suna kai kawo suna wucewa, a ce kuna dambe, wannan ba daidai ba ne. Kamar ku maginanta a so a yi ta abu ɗaya.
Allah gafarta malam. In banda Allah ya sa kai da kanka ka ce kana nema na, wallahi ba inda zan so.
Allah gafarta malam. Wato ni inda malam yake ina mutunta shi. Ina ba su girman su. Dan haka ne ma ni na amsa kiranka na taho wajen nan.
Wato abin da nake so da ku, wannan hanyar da kuka ɗauka ta gaba ba fa hanya ce wadda za ta kai ku ga matsira ba, hanya ce wadda za ta kai ku ga halaka. Domin cewa Allah bai ce ku tabbatar kuna irin wannan. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana fushi da waɗanda suke bayansa wanda ba sa magana da juna har misalin kwanaki 3. Allah yana fushi da su. To kaga irin wannan abu ma ba ta ma da amfani. Ku yi haƙuri, ku yafe wa junanku, ku zauna lafiya.
Wato Allah gafarta malam. Ni fa wannan magana ce kwata-kwata ba na so ba a dinga ta da ita.
Allah gafarta malam, Allah ka ci gaba, ina sauraron ka.
Abin da nake so da ku, ya kamata rigingiman nan a daina yin su. Ku je ku zauna lafiya. Bai kamata. Me za ku bar wa ƴaƴayenku? Fitina? Ka bar wa ɗanka fitina? Ka bar wa ɗanka gaba? Wannan ba daidai ba ne. Malam Audu, Malam Sama'ila, ina gaya muku ya kamata ku je ku daidaita kanku. Na yi iya yadda zan yi, yadda Allah ya ce mu yi. To ni dai na yi. Ya kamata kuma ku karɓa. Dan kar Allah ya tsaye da mu ranar shaida. Ni dai na faɗa muku. Ni dai ina gaya muku. Malam Sama'ila, Malam Audu, ina gaya muku. Ya kamata ku je ku.
Mun gode.
Madalla.
Wannan ai maganar banza ce. Wani irin sulhu? Ai tsakaninmu da su mai gida ba sulhu. Gaba ce tukuri. Masifa da bala'i wallahi sun taro shi har illa ma sha Allah.
Ai ke ma kin san ni ba kan wallasa bace. Saboda liman ne, ina jin nauyinsa. In ban da shi ne tiren da wannan maganar da wani katon banza ne a garin nan, ke ma kin san sai aga za mu kwaso ta da shi yayi.
To ni dai ban amince da wannan sulhu ba. In kai ka amince, ni ban amince da wannan sulhu ba, ina.
Kinga, ni din ma ba amince da maganar wannan sulhun ba.
Yanzu na ji magana ɗan renin waye. Sai daga baya za a ce wani sulhu sulhu, ba wani sulhu tsakaninmu da su, ina.
Gaba biyu ta kai manzali har kowa ya fake. Dama ai sauƙi yayyafi.
Ka yadda da wannan sulhun kenan?
Ina.
Ba zan taɓa goyewa da bayan wannan sulhun ba. Ai Malam Audu tsakanina da shi gaba ce mun tayinta kenan babu iyaka.
Ni ma na goyi da bayanka. Ban amince da wannan sulhun ba.
Ki rabu da su kawai. Idan sun san wata ban san wata ba, na san hanyar da zan bullo musu. Ke bara ki ji, tsakanina da Malam Audu wannan gabar kamar yadda muka gaje ta haka ka ƴaƴanmu da jikokinmu za su gaji wannan gabar.
Mu zuba mu gani mu da su kowaye zai kasa.
Audu? Sai.
Har kowa ya fake dama ai sauƙi yayyafi mai zuciya ta jike rana ta yi zafi inuwa kuna babu
Wannan irin abu ne ya kamata idan za ka yi hamma ka dinga kau da kanka da kan mutane. Ka buɗe baki sai ka ce an buɗe masai.
Ai gara ni larura ce, kai da bakawan kafa kazami kawai.
Ni yanzu ma na san idan na koma gida sai na shafa wa ciki na toka, dan ciki na sai ya kumbura. Idan ban shafa toka ba sai in yi ciwon ciki ma na san.
Sun ta matse maka. Sun ta matse maka kanka ake ji.
Ta gama ni tafiya ta na barka.
Aikin banza aikin wofi. Kai ka manta lokacin da kake ƙazuwa ka je ka dawo ina nan zan tuna ma. In ka zo cikin mu korarka muke yi. Ba har ka samu wani dama bakin ka yana wari.
Wani ƙata in tambaye ki mana.
Ina jin.
Ko menene musaddadin gabar gidan su Habiba da su Hindal?
Wallahi ni kaina uwan da ban sani ba, amma an ce asalin gaban nan su ma gadar su suka yi.
Ko da yake na ji fa iyayenmu sun ce su ma haka suka taso suka tadda su suna yi.
Sosai an ce gadar su suka yi, wallahi ni ma haka na ji wannan labari.
To Allah dai ya rufa asiri.
Amin. Kuma kin san wani abu?
A'a.
Ba yadda ba a yi musu sulhu ba, amma kuma abin ya fi tara.
To Allah ya rufa asiri, Allah ya shirya.
To amin dai.
Ni maza in kai taran nan nauyi.
Wallahi kuwa ya kamata mu sauri.
Ke ko irin ma bara in taya ki ƙawan nan tawa.
To kare in taya ki.
Baba. Hamid. Yawwa. Alhamdulillah.
Ta za ka yi ne?
Wallahi yanzu ne ka gana ƙoƙarin fitar nake.
Ai dama ko ina son neman ka za mu yi magana wallahi.
A'a, ai kai ne magana ta mu ta ciki ce ko za mu iya yi anan?
A nan din ma za mu yi.
To bismillah.
Dama baba ba komai bane yasa nake son mu yi magana da kai.
To.
Akan gidan Malam Sama'ila ne.
To me faru?
Akan gaban nan ne da muke yi da su baba. Me dalilin da yasa muke wannan gabar da su?
Kamilu, shin wani ne ya turo ka kai mun wannan sakarar tambayar ko ya abin yake?
Wallahi ko kaɗan. Ni na aiko kaina don na samu hujja kwakwara da ni ma ya kamata idan za a yi wannan gabar ni ma in san ta inda zan fara.
Abin da nake so da
A'a baba.
ka yi ƙoƙari ka cire ƙafarka da hannunka gaba ɗaya daga cikin wannan maganar domin ba ruwanka a ciki. Ka gane ko? Idan na sai ka sake na sake jin ka shigo min da irin wannan maganar, ka san halina, zan saba maka.
To ka yi haƙuri.
Yau ko ka fatta yadda take. Ka shiga ciki ni zan tawa ta buga. Ina da
Dawo lafiya.
Kai, ai jiya ban faɗa maka ba, jiya an sha da kai. Kallo ya barka.
Yaushe kuma?
Jiya mana. Ai wannan wutar gaba ce ta tsakanin baban su Kamil da baban su Hinde ita ce ta ƙara tashi jiya.
Kullum ana ta yin abu ɗaya shekara da shekaru?
Ai rigima sosai, rigima fa kai in faɗa maka fa har a cikin masallaci fa da ƙyar aka samu fa aka raba su.
To me silar ita wannan gabar tasu ne har yanzu ta ki zuwa ƙarshe?
Ai wannan rigimar asali ta samu, sassala ta samu tun daga kan iyaye da kakanni. Kaga ko me kashe wutar nan ai sai Allah. Amma wallahi abin nasu ya yi yawa sosai.
Kaga komi da ka gani akwai musabbabin sa. Dole akwai abin da ya haɗa gaba.
Ba sai me haɗa gaba tasu. Wa alaikum salam.
Ya.
Ya, abokina.
Ne.
Abokina ina zina je gidanku neman ka baka nan. Ina ka shiga tun ɗazu?
Kake neman wa?
Ai dama ina son in tambaye ka, wai shin menene musabbabin faɗan babanku da baban su Hindi? Kullum rigima ta kici ta
Kai da Allah. Haba. Allah ƙarfe min baki.
In me ruwanka tsakanin gidanmu da wani hayaniya ko wani rigima ko wani gaba? Ina ruwanka wanda munafurci?
To yanzu menene abin tashin hankali? Tambaya ce fa. Daga tambaya kuma sai TV ya zama ƙari.
Kaga kaka ƙara min irin wannan abu. Sabgar da ta haɗa mu da kai ta arziki ta haɗa ta raba ni da kai. Kar ka sake min irin wannan maganar.
Shikenan, ba komai, ta wuce kawai.
To kai me ruwanka?
Ta wuce kawai.
Me ruwanka a ciki da za ta
Dama zaman da kuka yi kenan, ku tunanin kuma zama kuke yi da ni. Ni wallahi tunanina a can wani lamarin yake ba a nan ba.
Waye zai zauna yi da kai kuma Kawai daga zama ana hira Kuma dan an tambaye ka ka ce wai ana yi da kai, mai abin yi da mutum kuma kowa yana ta kansa.
Hira gona ma muke. Hira muke ta gona.
Ka zauna da mutane zaman Allah da Annabi, amma su ba haka ne a zuciyarsu ba. Sai zama yayi zama su dinga cin dunduniyarka. Ina ruwanka da zancen gidanmu? Ina ruwanka?
Ka gani?
Daga tambaya kuma.
Wallahi na gaya ma shine na ƙarshe. Babu kai babu magana a gidanmu. Kai sabgar da take gabanka. Ai munafurci ne wannan wallahi. Kai ili sai an jima.
To shikenan.
Na dai gaya ma.
Abin da faru ka daina shiga. Daina shiga.
To laifi ne wannan?
A laifi ne mana, ina ruwanka da gaban su?
Tambaya ce fa, hira muke yi fa da kai fa.
A ba wani tambaya.
Ka ji ka kai ma dai zaka canza zance yanzu yanzu.
Ba wani tambaya. Ba wani tambaya, ba a gidanku ake yi ba dan iya. Maslaha za ka yi?
A'a, shikenan, ka je kawai, ta wuce.
Dan iya ni kaga tafiya.
To ku tafi din ma mana, sai me dan kun tafi kun bar ni. Kowa ma ya tafi.
Alhamdulillah, wa na kama. Yanzu wa na kama na gaya miki.
Ke kin isa ki ce ni kika kama? Ai ke kin san wallahi ko a ɗaki aka kulle ni na fi ƙarfin ki.
Haka kika ce?
Ƙwarai da gaske.
Kai! Kai! Me yake faruwa?
Ai wallahi yarinya ko a ɗaki aka kulle mu ni da ke ba abin da zaki ɗauka.
Za mu haɗu ne da ke wallahi sai kin maimaita wannan maganar da kika faɗa. Za mu haɗu inda babu kowa. Za ki maimaita ta.
Wai ba magana nake muku ba ne, me yake damun ku?
Kuma ke zaki maimaita ba?
Sai ka da kan yan mata da ku? Ku dinga kokawa sai ka ce maza?
Wallahi Allah ya taimake ki, amma da yau wallahi sai kin gane kuranki.
Ke dalla malama, dalla can iwa mutane shiru.
Ke, Hinde, tsaya, Habiba.
Kar ki raina mutane hankali, ni sa'a ki ce.
Wai kowane irin mutane ne ana muku magana ku banza da mutum. Me yake faruwa haka?
Ai wallahi tallahi sai kin gane kuranki.
Ko kuma ke ki gane naki kuran ba?
Allah ya
A bari mana! Kai, ku bari.
Banza a banza kashi a leda.
Ke? Ni kike gaya wa wannan maganar?
An gaya miki.
Ya isa, ya isa, ya isa.
Ni kike gaya wa wannan maganar?
Ya isa. Wannan wani irin gaba ne haka? Iyayenku sun gadar muku da masifa da bala'i. Haba da Allah.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Wannan ita ce amsar da nake samu a lokacin da duk na tambayi wannan daɗaɗɗiyar gabar da take tsakanin mahaifinki da mahaifina.
Na tambayi mahaifiyata akan ta sanar da ni wannan gabar, sai ta ce min na bar maganar kawai.
Tashi tsaye.
Me kika ce?
Na amince. In dai hakan za ta kawo ƙarshen gabar da iyayenmu suke yi.
Insha Allah za mu kawo ƙarshen gaban nan da iyayenmu suke nan ba da daɗewa ba.
Ganga ganga ta hura wutar gaba, shekaru da dama har yau ba ta ƙare ba. Zama yanayi jimiri haƙuri ake, akwai tsanani gaba idan an riƙe ba albishiri tsakani gora fari yake wuta biyu zafi kan zafi ƙuna take gaba biyu ta kai manzali har kowa ya fake dama.
Sauki yayyafi mai zuciya ta jike, rana ta yi zafi, inuwa kuna babu mafaki, wuta biyu kuna gashi gabar har yau ma ba ta kare ba.
To, hakan kuma me yake nufi? Soyayya kuma?
Kwarai da gaske, sun yi haka ne don su samu maslaha tsakanin iyayensu, shine suka haɗa soyayya a junansu.
To amma kana ganin yin hakan zai kawo maslaha tsakanin iyayensu, wannan gabar ta zo ƙarshe?
To wa ya sani, ai lamari ne na Ubangiji, mu dai sai dai mu taya su da addu'a Allah ya shiga tsakanin al'amarin.
To, amin. Kawai abin da za mu ce kenan.
Shine kawai, ba abin da za mu faɗa da ya wuce wannan. Fata na garin Lamiri ko?
Gaba idan an riƙe ba albishiri tsakani gora fari yake.
Ayye mama, ayye mama, mama ye iye, ayye mama labo labo mama ye.
Shikenan ke tun ɗazu na sa ki aiki, ba ki da wani aiki sai yan wakace wakace. Maimakon ai ta karatu sai a koma ana yan wakace wakace.
Ina karatu ai a makaranta ake yi.
In ji wa ya faɗa miki?
Waƙa kuma sai a gida.
Ai a makaranta idan aka je karatu ake koya wa mutum, in mutum ya dawo gida ya ta bi ta har ta zauna a ƙwaƙwalwarsa.
To inna na daina.
Har ya iya. Wa alaikum salam, san da zuwa. Na'am.
Ina abinci na?
Kai dai baka da wani aiki sai ci ci ci.
To wai nan ban ci ba, a halicci mutum da ciki a jikinsa a ce ba zai ci ba, kuma ki dinga irin sabgarar da nake cikin unguwan nan, shiga unguwar Kwari, in shiga ina ne, duk da abokanan mu fa. Ba dole in nemi abinci ba?
Kai ba ga noma ba, ba ga kai taki gona ba. Sai dai ka tafi kai ta gararan banka ka dawo. Ga baiwarka, in ka dawo sai ka ce abinci abinci.
Na wannan goron da kike min yayi yawa, amma Allah Allah ka bani nima wadda za a balle min wancan ɗakin, ta dinga ɗan yi min lemon zaƙi na da ɗan tuwo tana kawo min, ko na wuce wannan goron da kike min.
Kullum yaya haka kake cewa, amma mu har yanzu shiru muke ji.
Kin ga tsoron ƙiris, me za ki dinga tashin hankalinki?
Allah yaya.
Allah, ai matar da zan aura ma mun gama daidaitawa da ita.
Baki na dai alaikum.
A ina na kusa kawo ta fa gidan nan.
Haka dai kake cewa kullum.
Allah da gaske.
To Allah ya nuna mana. Shiga ɗaki ka ɗauko abincinka.
Na ba dole in ci abinci ba, inda nake sabgaran tuna a gari. Ai dole ne ma.
A dai yi ƙoƙari a ɗauko wata ɗan a ɗan aji. Ya fi ne ba ni ba baiwar.
Wato ai Malam Audu.
Labaran?
Kullum na ƙara gaya maka. Ka riga duba motsin yaronka.
Wannan gaskiya.
Saboda ni na gan shi ra'ayil aini da yarinyar gidan Sama'ila.
Eh?
Ƙwarai da gaske. Kuma in baka ɗauki mataki ba, idan ƙauna ta yi nisa, wallahi za ka zo kana ɓatan bakatanta. Kana kallo za ka haƙura.
Jama'a su tare kanka su ce ka bari tun da abu ya riga ya haɗu.
Wai labaran, kana nufin Kamilin na gidan nawa ka gani tare da 'yar wajen Malam Sama'ila?
Raskwa! Ƙiri haka da gashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ka san tsakanin ku dai da shi Sama'ila.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, ni ko abokin gabarka? Abokin gabana ne.
Alƙara soyayya.
Dangantaka ai ta yi nisa.
Lallai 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 Kamilu ha ya tabka mummunan kuskure. Na ina mai tabbatar maka labaran zan ɗauki tsauran mataki akan yaran nan sai ya gane kuskurensa.
Ya dai fi ka hanzarta ka rintsa idanka dan wata tsiyar sai ka kulle idanu.
Wayo wayo.
Ka tafka masa aika aika.
Labaran
Hankali zai tashi ka ya mutsa musu lissafi gabaki ɗayan su.
Ka banni koro. Ni na san abin da zan yi wannan yaron.
Dan Allah ka yi Ka yi abin da danginsa ma sai sun shiga uku.
Sai mamaki.
Sai sun bakin ciki da kai.
Wayo ka fa san ni. Sannin labaran.
Allah ya gari?
Wala alhamdulillah.
Ni ma zan koma ne na yi wannan cinikin wani jaki ne kuma na.
To.
Na saye shi.
An ce ko aure ne.
Na saya amma na ga ina ciwon kafa.
Ko jaɓa
Ai buga masa kai. Jaki mai ciwon kafa ina zan kai shi.
Na gode.
Na. Kun kusa shan biki ba.
Ka ce na kusa samun sirika.
Wallahi kin kusa samun sirka inna. Kuma kwanan nan kin ga duk wani ayyukan gidan nan zai ɗan ragu. Za ki samu yin sauƙi.
Ka hutashe ta. Da ita take mun.
Inna waye baya son sauƙi a rayuwa? Ai kowa yana son ya samu sauƙi.
To aka faɗa maka ita Habiban zama za mu ta yi da ita a gidan nan?
Haka ne fa. Ita ma yanzu ƙarfi ya kawo mata. Za ta so yanzu ta yi aure. To dai ni dai yanzu zan yi aure a garin. Maƙi gani sai ya kau da idonsa. Kuma a garin nan zan, a unguwan nan zan. In ma ba ka so sai dai duk yanda za ka yi. Eh?
Yadda dai kake da surutun nan da haka ka iya aiki. To da ba kwaɗa ba in ji rama.
Haba. Yanzu duk aikin nan da nake in je gona in wuni ina sassabe ina yankan masara kuma a ba.
Ai yadda kake ci ɗin haka ya kamata ka koyi aikin yadda ake kawowa za ka faɗa ai. Kana nan kai ta cewa min wani gona gona dan ka san ce yanzu da ka kwashi girki kana santi za ka yi mun magana. Bari in nemo waiji dai na ga alama.
Ni ya ishe ni ma
Ha?
Wato ina ga maka Malam Sama'ila, da idanuna haka da gansu.
Labaran. Hinde.
Kwarai da gaske.
Yar waje na kake magana.
Sosai kuwa.
Taɓija.
A cikin gari na gansu suna rangadi. To kuma abin haushin ma ba ma rangadi ba. Ka san shawagi da rangadi akwai bambanci. Rangadi sai ya amince kake yi, amma shawagi tsabar gantali ne a tare a cushi. Sai abin da hali yayi.
Malam Labaran.
Na?
Abin da nake so da kai, wannan al'amarin fa ba a gidana ba.
Ni ma ka gani yayi.
Kuma ni na san matakin da zan ɗauka a kai.
To kaga abin da yasa ni tsakanin da kai akwai aminci. Kuma duk abin da zai cutar da kai da gidanka ba zan bari ba sai na faɗa.
Gaskiya ne.
Saboda haka ka ɗau mataki. Kai daidai. Allah ya kiyaye gaba. Dan wannan ya riga ya faru.
Wannan gaskiya ne. Malam Labaran, nagode.
Ka gane ko?
Eh.
To sai hanjima kenan.
Shikenan, nagode. Nagode Malam Labaran. Hinde.
Ganga ganga ta hura wutar gaba, shekaru da dama har yau ba ta ƙare ba.
Gaskiya abincin nan yayi daɗi.
Ah, dama a ci ai an iya wannan maganganun. Dama kullum a ci a ci. Wa alaikum.
Kamilu. Menene haɗinka da ƴar wannan mutsiyacin?
Me ke faruwa mai gidan?
Baba, ya kamata a ce kun daina wannan muguwar gaba tsakaninka da mutumin nan dan Allah.
Ai. Dama kirarin da
Shashashan banza, shashashan wofi, ni za ka gaya irin wani magana banza da wofin?
Dama 'yar gidan matsiyatan nan.